Ilimi zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi mabuɗin rayuwa.
Sosai.
Ilimi zamantakewa.
Sosai.
Kowane fanni a rayuwa.
Matasa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai saduwa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa, zango na biyu, kashi na 19, wanda aka tsara shi domin wayar da kan matasa kan muhimmancin neman ilimi da kuma kama sana'o'in dogaro da kai, wanda hakan zai sa mu gujewa shawarar bara gurbi masu jefa mu ramin halaka wanda suke cewa ilimi ba shi da amfani. Matasa, ku tashi mu nemi ilimi a kowane fanni, domin shi ilimi yana da amfani. Duk wanda ce muku ilimi bai da amfani, ku watsar da shawararsa, wannan shawarar gurguwar shawara ce. Kamar kowane mako, suna Kamilu Saminu zuwa ciki zan gabatar da shirin tare da abokiyar aiki na. To kafin mu ga cikin shirin gadan-gadan, zamu ga kaɗan daga cikin saƙon da kuka aiko mana. Hakika duk shirye-shiryen ku na ilimi zamantakewa babu wani ƙayatar da ni kamar wanda kuka yi da Dalhatu Aliyu Sani, wato Das, sako daga Awwal Awwal. Sai kuma saƙon ɗan Asabe Abdullahi wanda yake cewa a dukkan shirin da ake gabatarwa babu wani ke kwaɗayi ranar yin ta zagayo tamkar shirin ilimi zamantakewa. Allah ya ƙara muku hazaƙa kuma masu gabatarwa da masu shirya wannan shiri na mu na ilimi zamantakewa. To Malam ɗan Asabe Abdullahi, muna godiya da fatan kuma cigaba sauraron shirin ilimi zamantakewar. To madalla matasa, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Kamar ka ji ma a wancan makon da wasu matasa yan uwanku, to a yau ma filin ya koyi muku kamu na wani matashi, domin matashi ne mai ilimi wanda ya karanta ilimi fanni fanni. Matashi ne muka sallama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To kamar ka ji wannan matashi ya amsa min sallama da ne masa. Farko dai sunan shi Muhammad Muhsin Ibrahim, kuma malami ne a Jami'ar Bayero wanda ya karanta ilimi wato English Education, sannan kuma ya tafi ƙasar India don faɗa karatunsa a ɓangaren theater and film making. Matashi, wannan ilimi na theater and film making me ya kunsa?
To, wannan fanni na tiyata da fim, ko a Hausance da ake cewa drama, wasanni, da kuma fim dai, to fim ba shi da suna da Hausa yadda zan iya cewa. Fanni ne mai matuƙar faɗi saboda ya ƙunshi abubuwa da yawa wanda suka somo daga tarihi kuma mai tsayi. Alal misali, in aka ce tiyata, tiyata ta ƙunshi abubuwa da yawa. Drama ne, rawa ne, dance kenan, choreography ne, ko kuma kiɗa shi kansa da costuming da sauran abubuwa dai da yawa. Yana da fanni, yana da faɗi da yawa. Hakanan shi kuma fim, kamar yadda shi yanzu muka fi sani, abu ne mai faɗi saboda shi kansa fim ɗin ya kasu kashi-kashi. Akwai documentary wanda maybe akan abubuwa ne na gaske da suka faru, akwai kuma fiction wanda ƙirƙirarrun labarurruka ne. Akan shi kansa fiction ɗin ya kashi kaso kala-kala. Akwai wanda yake irin fantasy wanda muke ganin ƙirƙirarre ne amma wanda ba zai iya faruwa a zahiri ba. Akwai misalin irin su fim ɗin Harry Potter wanda yake sananne ne a wannan ɓarin. Abubuwa ne kamar na aljanu, na ghost, fatalwi da sauran abubuwan da dai gaskiya ba mu san su ba irin real life a rayuwar mu ta yau da gobe. Sannan akwai kuma wanda yake kamar tarihi ne na wani mashahuri wanda shi ba a ce mai gaske ba kuma ba a ce mai ƙarya ba, amma kamar irin manyan mutane za a iya yin labari akan kamar Sardauna Ahmadu Bello, za a yi akan Nnamdi Azikiwe. In a irin duniya ne akwai irin su Martin Luther King, irin su Mahatma Gandhi da sauransu dai. Sannan akwai irin horo, abin da muke irin na tsawatarwa da sauran da abubuwa da yawa. Don haka karantarsa yana da matuƙar muhimmanci mu san cewa wane iri ake yi, ta yaya kuma za a irin wannan fim ɗin, sannan ta yaya za a inganta in za a yi irin wannan fim ɗin, ta yaya za a inganta shi da sauran abubuwa dai da suka danganci haka. Kamar yanzu alal misali a Najeriya, ma'aikatar fim a Najeriya ita ce ma'aikata ta biyu da tafi kowace yin fina-finai a duniya, dan daga Bollywood wato na India, sai Nollywood na Najeriya, sannan sai Hollywood. Muna magana ne akan quantity wise, shine yawa, ba wai quality wise ba, ba inganci ba. Don haka kuma in aka ce fina-finan Najeriya, ba kawai muna nufin fina-finan da 'yan uwanmu na kudu suke yi ba, wato 'yan Nollywood. A'a, ana nufin dukkan wani fim da ake yi.
In a Turanci ne nasu kenan, ko kuma a Hausa ko a Yoruba ko a Ibo da sauransu. Fina-finan ma da muke yi da Hausa sun fi yawan fina-finan da ake yi a can kudancin Najeriya. Fina-finan da ake yi da yarurrukan Najeriya, indigenous languages ɗinmu kenan, sun ma fi fina-finan da ake yi da Turanci, wanda mu shi aka fi sani da Nollywood, saboda akwai distinct film industries, akwai rabe-raben kamfaninnikan fina-finai kamar na Kannywood na Hausa kenan, akwai na Yoruba, Yoruwood, akwai na Igbo, akwai na Ibibio, akwai na da yawa dai. Gaskiya ana yin fina-finai da matuƙar yawa. Amma saboda duk da dai na ɗan karanci Turanci, to a yi min uzuri in na faɗa, saboda domination na Turanci shi yasa ake ganin kamar wanda ake na Nollywood su ne fina-finan na Najeriya su ne da sauransu. Kamar yanzu na ƙara dawowa dai akan Kannywood, kowa an san yadda suke da suna, suka da tasiri ga yaranmu da manyanmu da samarinmu da sauransu. Ba kawai mu ta magana ba cewar fina-finai sun lalace kaza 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 kaza, gashi nan malamai su hau mambari su yi magana, malamai a jami'o'i su yi magana, na mutanen gari su yi magana, mata su yi magana da sauransu. A'a, yaya za mu inganta yin wannan harkar? Shine in ana yi ba daidai ba, to ya za a yi daidai? In ana yin abu da yake against culture ko addini da sauransu, to ta yaya za a inganta a ga an dawo kan hanya madaidaiciya? Irin wannan abubuwan yana buƙatar nazari mai zurfi da sauransu dai.
Ilimi zamantakewa, ilimi zamantakewa, ilimi zamantakewa. Nesa ta zo kusa, ilimi ya saita tunaninka.
To a Malam Muhsin, ka yi bayani na shi wannan ilimi na theatre and film making a dunƙule. Wai shi wannan ilimin meye alfanunsa ga al'umma? Sannan kuma wane rukuni na mutane suke karanta wannan ilimi, matasa ne ko har manya? Sannan kuma menene amfaninsa ga al'umma?
To, ka yi tambaya guda biyu a nan, alfanun fim da kuma wanda suke karantarsa. Gaskiya karantarsa babu ba shi da wani limit akan wanda ya kamata ya karance shi ko kada ya karance shi, amma dai an fi son matasa tunda su abu ya fi wa tasiri kuma shine rayuwarsu take kan wata ganiya su karance shi, amma kowa zai iya karantar wannan fanni. Sannan alfanu na, let's say, drama da kuma fim, alfanu ne gaskiya mai girman gaske. Wannan kaɗai zai iya ɗaukar awanni muna ta magana a kansa. Amma a taƙaice shi amfanin fim shine ana isar ga saƙo, communication kenan. Yadda na ce communication shine isar ga saƙo ga al'umma. Wannan saƙunƙunan kuma sun danganci saƙunƙuna da yawa. Wani saƙon propaganda ne kawai, shine ana so a cimma wata manufa. Maybe alal misali gwamnati ce take yin wasu aikace-aikace, to don ta isarwa da mutane saƙo kai tsaye amma in an entertaining way, hanya da za ta iya nishaɗantar da jama'a, to ta hanyar fim za a isar da wannan saƙon kuma mutane za su gamsu sosai akan abin da ake isarwa. Ba sai an zo kai tsaye ko a irin wani program ba da wani mutum zai zo ya ta magana a minti 30, awa guda. A'a, wannan mutane za su iya jin sun zama boring, sun gaji da wannan abin da ake faɗa. Amma ta hanyar fim za a shigar da comedy, wasanni kenan, za a shigar da serious issues, za a abubuwan na gaske, za a shigar da maybe wani lokacin ma ɗan kiɗa, maybe wani lokacin ɗan rawa. Ba dai ina cewa haka, amma wannan hanyoyi ne da ake isar da saƙonƙuna. Alal misali mu ɗau Bollywood, fina-finan India. Ta hanyar Bollywood an isar da saƙonƙuna da yawa. Akwai fina-finan da aka yi su don a samu integration, a zauna zaman lafiya tsakanin al'ummomi da suke a India. Akwai 'yan Hindu, akwai Musulmai, akwai 'yan Sikh, akwai 'yan Jain, akwai Kiristoci da sauransu. Kamar a nan ma Najeriya akwai fina-finan da aka yi akan wannan abun, irin su Tsintsiya da Malam Lamido Iyan Tama ya yi, da wanda aka yi daga baya, alal misali irin wannan na kwana-kwanan nan da aka yi, na manta sunan shi dai gaskiya, shi ma akan dai yadda za a zauna lafiya lau ake tsakanin al'ummomin Najeriya, Yarbawa, Inyamurai da Hausawa, ko Musulmai da Kiristoci. Sannan alal misali ga yadda influence ɗin fim ɗin America yake a kanmu. Yanzu mu muna ganin ko a cikin gidanka kake ko a cikin banɗakin kake, saboda America sun nuna mana suna da kwamfutoci, suna da robots, suna da drones da sauransu, za su iya ganin mu, za su iya attacking ɗin mu. Wani lokacin zai iya zama gaskiya, wani lokacin zai iya zama ba gaskiya ba. Amma saboda tasirin fim akan mu.
Gashi yanzu mun yadda cewa America ba ta da wani mutum na biyu da ya isa ya shiga gabanta. Sannan daga Hollywood kenan. A nan Nollywood ɗin ma alal misali akwai abubuwa dai da yawa gaskiya da a cirrika na gaba na biyu za mu tattauna akan wayannan sosai at length.
To masu sauraro, kuna jin mu tare da Malam Muhammad Hussein Ibrahim, wanda ya karatu a fannin Theater and Film Studies a Jami'ar India, kuma a yanzu malami ne a Jami'ar Bayero kuma a wannan fage. Kai kun ji tattauna take kasancewa tare da shi, amma lokaci ya mana kaɗan, saboda haka insha Allah mako mai zuwa Malam Hussein zai dawo domin mu ɗora a cikin wannan tattaunawa a cikin shirin ilimi zamantakewa. Duka duka a nan nake cewa shirin ilimi zamantakewa zango na biyu kashi na 19 daga aya, sai kuma makon na gobe insha Allah za mu ɗora a cikin zango na biyu kashi na 20 tare da Malam Muhammad Muhsin Ibrahim. Kamar lokacin Kamilu Saminu zuwa take cewa ilimi zamantakewa mabuɗin rayuwa.
Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasarmu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na ilimi zamantakewa.
To da fatan za ku ci gaba sauraron shirin ilimi zamantakewa a wannan tasha mai albarka a kowane mako daidai wannan lokaci, domin muna buƙatar sauraron naku domin karɓar ra'ayoyinku da shawarwarinku a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin ilimi zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Domin sauraron shirin kai tsaye yayin da ake gabatar da shi, sai ku neme mu ta YouTube a Ilimi Zamantakewa. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalintallafawamatasa.ning.com. Domin akwai sakonninku ta lambar waya ko kuma WhatsApp a 08098438488, wato 08098438488. Haka kuma za ku riske ma WhatsApp ta wannan lamba. Domin tura sakonninku ta mails, sai ku neme mu a email kamar haka: dandalintallafawamatasa@gmail.com ko kuma ilimizamantakewa@gmail.com.
Ka ɗauki